بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau nawa ne kwanan wata? Sha na? Tayyib, 16, 16 ko 15? 16 ga watan Rajab shekara ta 1442 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 28 ga watan biyu shekara ta 2021 miladiya. Muna darasi na nawa? Na'am? 90 daidai? Darasi na 90 daidai a cikin wannan littafi mai albarka na Mukhtasar Zadul Ma'ad na Sheikh Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Kamar yadda aka sani, a yau insha Allah ta'ala za mu tashi sabon fasali, faslun fi hadi sallallahu alaihi wasallam fil jihadi wal ghazawat, fasalin da yake magana akan shiriyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama dangane da jihadi da kuma yaƙuƙuka na musulunci. Malam yake cewa lamma kana al-jihadu zirwatu sanamil islam wa manazilu ahlihi a'la al-manazili fil jannati kama lahum ar-rif'atu fid dunya, kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi dhirwati al-ulya minhu wastawla ala anwa'ihi kulliha فجاهد في الله حق جهاده بالقلب والجنان والدعوة والبيان والسيف والسنان, وكانت ساعاته موقوفة على الجهاد, ولهذا كان أعظم العاملين عند الله قدرا. وأمره تعالى بالجهاد من حين بعثه فقال: فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا. فهذه سورة مكية أمره فيها بالجهاد بالبيان, وكذلك جهاد المنافقين إنما هو بالهجة، وهو أصعب من جهاد الكفار، وهو جهاد خواص الأمة وورثة الرسل والقائمون به أفراد في العالم والمعاونون عليه، وإن كانوا هم الأقلين عددا فهم الأعظمون قدرا. Ibn al-Qayyim Allah masarama yake cewa shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dangane da jihadi shine shi jihadi shine tozo na musulunci, shine kuma kubba tasa, zirwat sanamil islam, shine peak, shine abin da yake sama gabaki ɗaya, kuma matsayin ko guraren zama na masu jihadi saboda Allah to shine matsayin da ko gidan da ya fi kowane gida girma a gidan aljanna. Babu wani aiki mai wahala kuma da ake samun babban lada da babban matsayi a kansa ranar tashin alkiyama irin jihadi. Shi yasa manazilu ahlihi a'lal manazili fil jannati, matsayi ko wuraren zama na masu jihadi shine mafi girman matsayi a gidan aljanna. Kamar yadda kuma ya ce kama lahumur rifa'atu fid dunya, su ne dai suke da ɗaukaka kuma a duniya. Allah ya ba su ɗaukaka, ya ba su matsayi saboda sun tsaya wa kalmar Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin masu jihadi gaba ɗaya kana fi zirwatil uliya minhu, shine yake mataki na sama maɗaukaki, ba wanda ya fi annabi sallallahu alaihi wasallama iya jihadi, ba wanda ya kai shi matsayi a cikin masu jihadi gaba ɗaya.
Dan ku ba wanda ya jihadi irin nasa. Ta dalilin jihadinsa ne ni da kai muka zama musulmi a yau, da mu da iyayenmu da kakanninmu da tattaɓa kunnenmu har duniya ta tashi. Wannan bawan Allah ya yi aiki, ya aiki ƙwarai da gaske. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya shi annabi ɗin sallallahu alaihi wasallama yana azirwatul ulya minhu, yana can maɗaukakiyan wato ƙarshe. Wastaula ala anwa'ihi kulliha, yayi rinjaye, yayi fifiko akan nau'i nau'i na dukkan jihadi ɗin da za mu zo mu yi bayanin su kashi kashi insha Allah. Fajahada fillahi haqqa jihadihi bil qalbi wal jinan. Annabi yayi jihadi saboda Allah, haƙiƙanin jihadinsa yayi da zuciyarsa. Akwai jihadi na zuciya, ya kyamaci abin kyama da zuciya, ya yaƙi da ainihin wato gaɓɓan jikinsa gabaki ɗaya, kuma ya yi da'awa, ya yi bayani. Duk jihadi ne wannan. Akwai abin da za ka yi shi da zuciya, akwai abin da za ka yi shi da gangan jiki da gabbai, akwai wanda za ka yi shi da ainihin da'awa, karantar da mutane, shi ma jihadi ne. So ya kamata mutane su yi wa jihadi kyakkyawan fahimta. Ƙuntata tunani ne mutum ya ɗauka cewa in an ce jihadi ana nufin a ɗauki makami a yaƙi wani. Wannan gajeren tunani ne. A'a, akwai wanda annabi ya yi da zuciyarsa, akwai wanda ya yi da gaban jikinsa, akwai wanda ya na da'awa, akwai na bayani. Bayani, kyakkyawan bayani mai gamsarwa, ka tashi mutum daga barna ka ɗora shi akan daidai ta hanyar harshen da za ka yi bayani, shi ma jihadi ne. Ba wai sai mutum ya ɗauki makami shine jihadi ba. So wanda zai je koma daji, ya je zauna a daji, ya ce yana riƙe da makami shi yana yin jihadi, shi kaɗai yake jihadi, to kenan bai fahimci ma'anar haƙiƙanin ma'anar jihadi ba. Akwai wanda suke a dajin, akwai wanda suke a gida, akwai wanda suke a wurare da yawa su je su isar da kalmar Allah, su ma jihadi suke. Akwai wanda ake yin amfani da saif as-sinan, makami kenan. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya raba su akan jihadi, akan da'awa, akan karantarwa, akan ilmantarwa, akan sulhu, akan isar da saƙon Allah. Duka gaba ɗaya time ɗin annabi ya yi wato raba shi dalla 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 akan waɗannan ayyuka na jihadi. Ibn al-Qayyim ya ce wali hadha kana a'zama al-alamin inda Allah qadra. Shi yasa manzon Allah ya fi kowa matsayi a duniya gabaki ɗaya. Matsayi dai da daraja da ɗaukaka, babu ɗan adam da mace ta tsuguna ta haife shi ya kai annabi ba, babu shi. Shi yasa aka ce shine shugaban mujahidai gaba ɗaya. To ya kamata duk wani mai tutiya da da'awar jihadi to ya duba irin rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallama, nau'i nau'i na jihadin da ya yi. Shi ba wani ɓangare ƙwaya ɗaya ya riƙe na jihadi ya yi ta yi ba. Kaji Ibn Qayyim ya ce lokutansa gaba ɗaya mawqufatun alal jihadi. ولهذا كان أعظم العالمين عند الله قدرا. Yana jihadi amma yana aure, yana jihadi amma yana sulhu, yana jihadi yana zuwa kasuwa, yana jihadi yana ɗaura aure, yana jihadi yana tafiya makabarta, yana jihadi yana kaza, yana jihadi yana rayuwa da mutane. Ya saurare su, ya ji matsalolinsu, ya kwantar musu da hankali a matsayinsa na shugaba. Yana jihadi akan kawo masa larurori na taimakon mutane, shi ma jihadi ne, ya zo ya ɗauki taimako ya ba su, ya biya wa wani bashi, ya yi wa wani aure, ya gaida marar lafiya, ya yi kaza. Shi a zaune yake a cikin mutane yana mu'amala da su, kuma yana yi wa Allah aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma kaga ya ci nasara. Ba ya mai da hankali ne kurin akan ɗaukan makami ba. Duk inda ka ga annabi ya ɗau makami ya tafi, to musulunci aka zo a murƙushe, kuma ya tashi don ya nemar wa musulunci ‘yanci, don ya nuna wa duniya cewa ba musulunci ba addini ne ƙasƙantacce ba.
Yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani a cikin suratul Tauba dangane da yaƙar mushrikai. Saboda me za a yaƙe su? Saboda sun toshe addinin Allah, sun hana musulunci ya tafi. Su suna nasu addinin, annabi bai hana su ba, amma kuma suka zo suka ce bara a yi musulunci ba. In sun samu musulmi su kashe, idan wani zai zo gurin annabi su hana, in an ce za a yi musulunci a wuraren su ce bara a yi ba. Wasaddun an sabilillah, suka hana mutane zuwa masallaci mai alfarma, wal masjidil haram wa ikhraj ahlihi minhu akbaru inda Allah. Mutane su shiga masallaci mai alfarma a kore su, a fitar da su, a hana su sallah, a hana su ibada. Amma su kuma su zo ɗakin Allah, masallaci mai alfarma, su yi tsirara, su yi zigidar, suna ɗawafi, suna zagaye ɗakin Allah. Da haka a shekara ta 9, Abubakar radiyallahu anhu shine amirul hajji, ya tura sayyidina Abu Huraira ya ce ka je Amina ka gaya musu ranar sallah kada wani mushriki ya sake dawo mana ɗakin Ka'aba ya ce zai yi mana ɗawafi tsirara. Kada wani mushriki kafiri ya zo ya ce mana zai zo aikin hajji ya mana ɗawafi tsirara. Kuma ka gaya musu ba mai shiga aljanna sai mumini. Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci a yaƙe su su kafirai, ba don komai ba saboda suna yaƙar musulunci. Shi yasa ma Allah ya ce da su a'immatal kufri qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi. Ku yaƙi waɗanda ba su imani da Allah ba, ba su imani da ranar ƙarshe ba. To ba ma ƙin imani da Allah da ranar ƙarshen ba, idan an yi bayani, in annabi ya yi bayanin hukunce-hukuncen Allah, sai su ce babu ƙazantaccen hukunci irin na Allah. Ba ma wannan ba, sai su yi ta sifanta Allah da mugan sifofi marasa kyau, su ta gaya wa manzon Allah maganganu, munanan maganganu, kuma su hana a yi musulunci ko su hana musulmi yanci. To musulmi kuma sai ya ƙarfi yancinsa da jihadi. In aka je aka fafata da su, to sai ga an sulhunta, sai a dawo a ce to ai kaza ai kaza. Ko su hana abota wa Allah a wurare da yawa, ƙasa kuma ta Allah ne. Da haka Allah umarci manzo Allah ya ce ka je ka yaƙe su, sai an bawa almustad'afin, masu rauni, a ba su yanci. An yi lokacin da kafirci yake da ƙarfi a Makka, kiran sallah ba sa bari a yi. Wannan ina bayani ne don a gane cewa in an ce ai jihadi a musulunci, to galiban inda aka ce ai jihadi yanayi ne na ƙwatar yanci. An murƙushe addinin ne, ko an hana shi ya gudana, ko an ci mutuncin addinin, ko an hana shi wato wanzuwa a bayan ƙasa. Sallah musulmi a Makka, duba girman Makka ɗin nan, ana aka haifi annabi da iyayensa sallallahu alaihi wa sallama, amma wallahi ba a isa kiran sallah ba. Ta dalilin jihadin nan musulunci ya samu yanci hatta a inda yake da gata. Ta dalilin jihadin ya zo kaga ake kiran sallah, ake sallah a Makka, inda an ƙyale su da sun hana kowa motsi. An yi lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da suka rufe shi shekara 3 a wani a wani gida, a wani kango, da su musulmin da 'ya'yansu da matansu da waye ɗinsu gaba ɗaya, shekara 3 suna zaune, ba fita kasuwa, ba zuwa gona, ba zuwa ko'ina. Me laifin su kawai don sun ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To kaga wannan kuncin da ake ciki, ya za a yi musulmi su kwato kansu in ba sun yi jihadi ba? Har sai da manzon Allah yana dawo yana addu'a yana Allahumma izzil islam ko a izz hadha ad-din bi ahabbi rajulaini ilaik.
Ka girmama wannan addini da ɗaya daga cikin mazajen da ya fi soyuwa zuwa gare ka, da Umar ibn Khattab da Abu Jahal. Allah ya karɓi addu'ar manzon Allah, ya Umar ya musulunta. A wata riwayar Imam Ahmad bi ahadil umaraini. To kaga wannan duka neman yanci ne, a kuɓutar da musulunci daga tawaya, daga tozarta, a bawa musulmi dama. In ba a takura musulunci ba, in ba hana shi ba, ba wanda zai ce a yaƙi wani. Amma lokacin da aka ce za a ɗaga kafirci sama, a danne musulunci, a hana shi motsi, to dole musulmi kuma ya nemi 'yancinsa ta hanyar da shari'a ta shimfiɗa masa. So ashe kaga jihadin akwai sababbai, akwai dalili da yawa. Yanzu ghazwatul Khandaq da yasa ake yin sa, yaƙin gwalolo. Annabi sa sahabbai yayi fa suka zo suka yi ta tono, sai da suka kewaye Madinan nan da tono don su ba wa kansu kariya, saboda ga kafirai sun zo sun tunkare su, za su hallakar da su. Burinsu ina za su samu manzon Allah su kashe shi kawai, shine burinsu. To kagan ba su yi jihadi ba, ya za a yi su kare shi? Lokacin da aka zo Uhud, kafirai ne suka yi gayya fa, suka tunkaro Madina, za su zo su murƙushe musuluncin, su murƙushe Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da haka idan aka zo ma yaƙin, burinsu ina za su kai ga rumfa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, su kammale da shi gaba ɗaya. Kaga dole musulmi su yi jihadi su kare mutuncin addininsu. Su waɗannan su ne sababbai kaɗan wanda za mu zo mu yi bayani nan gaba insha Allah ta'ala. Shi jihadi da kake gani ba zuwa ake da ka kawai a yi shi don ta more ba, mutum ya je ya ɗauki makami ya je ta kashe waɗanda ba musulmi ba. Su ma suna da haƙƙi, suna da haƙƙi. Ba koyaushe ake yi ba, sai da wani dalili, sai da uzuri, sai da sharuɗa, sai da ƙa'idoji, sai da dokoki. Ba inda musulunci ya ce mutum bai taɓa ka ba ka je ka ɗauki makami ka kashe shi, ba inda aka faɗa. Kuma ba inda aka ce a mai da faɗa na ƙabilanci a mai da shi na addini. A zo ana faɗar ƙabila ƙabila kawai sai a kama Allahu akbar ana kabbara. Da an shiga Allahu akbar shikenan an juya abu. Wasu ma za ka ga watakila faɗa ne na siyasa sai ka ji an kama kabbara. Ko kuma ana so a ɓata sunan musulunci sai a naɗa wa wasu 'yan ta'adda rawani suna kabbara suna kashe mutane, sai a ce ga musulmi nan suna kashe mutane. Duk ba abin da ba a yi a siyasar duniya. So ya kamata musulmi su zama wayayyu, su san kansu, su san su ne, kuma su yi bayanin mabadi a ɗansu. Ina kuka fuskanta, ina kuka fara, ina kuka ƙare, meye manufofinku. Kada wani ya zo ya ari sunan musulunci ya zo ya musulunci illa, kamar yadda yanzu ɗin haka yake faruwa. Sai a je a tafka tsiya, a tafka ta'addanci, a yi duk abin da za a yi, kuma sai kaga an ce ai musulunci ne da musulmai. Wannan sai ya zo ya jawo a ƙuntata wa waɗanda ba san hawa ba, ba san sauka ba. Wa amarahu ta'ala bil jihadi min hina ba'athihi. Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya jihadi tun lokacin da Allah ya turo shi. Fala tuti'il kafirina wajahidhum bihi jihadan kabira. Kada ka yadda kai da'a makafirai, kada ka bi su a san zuciyarsu, kada ka bi su akan ra'ayinsu. Ka yi jihadi da su da wannan alƙur'ani, jihadi mai girman gaske. Ibn Qayyim ya ce fa hadhihi suratun makkiyatun, wannan surar fa 'yar Makka ce. Amarahu fiha bil jihadi bil bayani, Allah ya umarci annabi yayi jihadi da bayani. Anan abin da nake so ku gane, kamar yadda na gaya muku, fahimta ce mara kyau mutum ya ɗauka kullum in ya ji an ce jihadi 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 ana nufin ɗaukan makami a kashe wani. Yanzu wannan aya ce ta Suratul Furqan, aya ta 52. Allah ya ce fala tuti'il kafirina wajahiduhum bihi jihadan kabira. Kar ka yi wa kafirai da'a, ka yi musu jihadi da shi, da Ƙur'ani. Abinda ake nufi, ka yi musu bayanin Alƙur'ani, bayani mai girman gaske. Sai aka fassara jihadin nan a nan ana nufin mai sharhi da bayani. Ashe malami mai wa'azi, mai karantar da mutane, mai sharhin shari'a, mai yi wa al'umma bayanin Allah ya ce, annabi ya ce, a bisa hikima da basira da sanin ya kamata, ba son zuciya, Shi ma jihadi yake yi. Ba wanda ya ce mujahidi sai wanda ya je daji ya zauna ya riƙe makami yana kashe mutane shine mai jihadi. La, ba haka ba ne. Kenan kaga musulmi ya kamata a yi wa addini kyakkyawan fahimta. Waɗannan su ne malaman musulunci. Ibn al-Qayyim, kaji abin da ya ce, ya ce wannan ayar fa ta Makka ce. Allah ya umarci annabi da ya jihadi, jihadin bayani. Ba wai burin musulunci ne bai yi jihadin bayani ba kawai ya je ya ɗauki matami ya je ta kashe mutane. Ba shari'ar annabi ba ne ba. Ba a yi wa mutane sharhin shari'a ba, ba a yi wa mutane bayanin manufar shari'a ba, a ɗauki makami a je a ta kashe su. Wannan baya cikin wato manufofi maqasidu ash-shari'a al-islamiyya. Shi yasa kaga ya ce fa amarahu wato fiha bil jihadi bil bayani, yayi jihadi da bayani. Wa kadhalika Ibn al-Qayyim ya dada cewa jihadul munafiqina innama huwa bil hujjati. Kaji ai munafikai ma an ce ai musu jihadi. To menene jihadin munafikai? Kafa musu hujja, a musu bayani akan bata suke, a kawo musu ayoyi, a kawo musu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a yi musu sharhin shari'a, a nuna musu abin da suke kai ba daidai ba ne. Wannan bayanin shi ma jihadi ne. Wa kadhalika jihadul munafiqina innama huwa bil hujjati. Kaji Ibn al-Qayyim malam da fasaha ya ce wa huwa as'abu min jihadil kuffari. Wannan jihadi bil hujja shine yafi wahala sama da yakar kafirai. Da wannan yakar kafirai wataƙila kawai makami zaka ɗauka ka tafi ka je ka shiga shikenan. Amma wannan sai ka yi ilimi, sai ka yi karatu, sai ka yi bahasi, sai ka yi research, sai ka yi bincike, sai ka gwara dalilai, ka ɗauko can, ka ɗauko can. Duk malami idan zai wa mutane bayani dole ne ƙwaƙwalwarsa ta zama tana yawo ɓangarori da dama kafin ya saki hukunci. Sai ka hana idan kanka bacci, ka je ka nemo hujjoji da bayanai don ka gamsar da al'ummarka cewa wannan addinin da ake kiransu zuwa gare shi ne addini na daidai. Ibn Qayyim ya ce wannan bayani na hujja, jihadi na kafa hujja wa munafukai, wallahi yafi jihadin kafirai wahala. Amma kaga wani sai ya ɗauka cewa yana zaune a daji ko yana kaza da sauransu shine mai jihadi shi kadai. Alhali wanda yake gida yana ta ƙoƙarin sharhin shari'a, shi yana zaune a cikin mutanen, ya yi haƙuri da su, yana ta musu bayani, suna ganewa a hankali a hankali a hankali. Ya fi a ce mutum ya ƙaurace gaba ɗaya tafiya ba su. Manzo Allah ya ce mumini mai haƙuri da zai zauna da ƴan uwansa muminai wa yasbir ala adahum, ya haƙuri akan cutar wasu, shine yafi mumini wanda yake alladhi la yasbiru ala adahum, wanda bai zai haƙuri akan cutar wasu ba. Wa huwa jihadu khawasil ummati. Kaji jihadi na kafa hujja da bayani ɗin nan shine jihadin wato keɓantattun al'umma, shine khawasul umma. Na'am, dan ku gaskiya ba kowa yake iya yi ba. Wancan ku duk ƙato da ya ci dawa ya samu ƙarfi zai iya ɗaukan ƙarfe ya tafi da makami ya tafi, ko ba ka ba ne? Amma wannan jihadul bayani wal hujjati ba kowa ne ke iya yi? A'a, khawasul umma ne suke iya yi. Wa warasatir rusul, jihadi na karantarwa, jihadi na wa'azantarwa, jihadi na faɗakarwa, wannan aiki ne na magada manzannin Allah da annabawa. Wal qa'imuna bihi afradun fil alami, waɗanda suke yin sa kaɗan ne a cikin duniya, shine wal qa'imuna bihi afradun fil alam, ɗaiɗaiku ne. Wal mu'awinuna alaihi, haka kuma masu taimakon wannan jihadin su ma kaɗan ne. Wa in kanu humul aqallina, su kaɗan ne adadan, amma fa humul a'zamuna qadra, su ne masu girman matsayi a duniya. Haka a nan gurin a taƙaice Ibn al-Qayyim ya nuna mana cewa a wannan paragraph da muka karanta kwata-kwata kaga bai maka ma jihadin makami ba. Allah ya aiko manzon Allah amarahu bil jihadi min hina, tun lokacin da Allah ya tura shi ya ce jihadi. Ashe jihadin yayi bayani, ashe jihadin ya kafa mutane hujja, ashe jihadin ya gamsar da su, ya convincing mutane.
Kullum abin da malamai suke faɗa shine, malami da yake karantar da mutane, hamilu shari'a, sharihu shari'a, mubayyinu shari'a, dole ya zama mutum ne yake da sifofi kamar haka. Na farko dai, ba yanda za a yi in ma jihadin za ka yi ka tau ba makami ai ba tanadi. To wannan jihadin na hujja na bayani shi ma ba a yin sa sai da tanadi, sai an yi bincike, sai an yi karatu, sai an nutsu, sai an yi haƙuri. Fafatawa da munafiki kafin ka dawo da shi kan hanya, kar ka ɗauka kana shan ruwan sanyi za ka iya dawo da shi sai dole sai ka san me kake yi, kuma dole sai kana da jari da za ka iya gamsar da shi. Shi wajibi ne ga waɗanda suka ɗauki nauyin yi wa mutane sharhin shari'a, to su ba wa shari'an nan hakkinta na yin bincike da karatu. Allah ya hore, masha Allah, akwai littattafai ana ta rubuce-rubuce, ana ta wallafe-wallafe. To lallai masu karantarwa to wajibi ne su yi ƙoƙari su zama sun amfana da rubuce-rubuce, suna yin bincike, ƙoƙarin su haskaka wa mutane shari'an nan, su gane shari'an nan dalla-dalla. Wannan kuma yana da nuna mana ashe ana iya rayuwa da munafukai. Munafiki waye munafiki? Wanda zai nuna maka a ido kuna tare da shi 100% amma a zuciya baka da maki irinsa. Mugu kenan. Shi munafiki gwanda kafiri a kansa. Ka san me? Shi kafiri aslan daman kana ganinsa ka san ba naka ba ne, abokin gabanka ne, baya san ka. Amma babu mai illa, mai saran kafa, mai kifarwa irin munafiki. Malam, kana zaune da shi, ka sake masa akan iyalinka, ka sake masa akan kasuwancinka, ka sake masa akan hulɗar da kuke, ka sake masa akan yan uwantaka, ya saki jiki da shi. Amma wallahi ba masoyinka ba ne. Ya gama shigarka ne, ya gama karantarka, sai ya gama gane ka, sai maka duka kwab ɗaya. Duk inda kaga an yi wa wani illa, an masa kaza, an masa kaza, to ka tabbatar akwai tasirin munafukai. To shi yasa kullum mutum ya rinka roƙon Allah ya bashi mutanen ƙwarai da zai mu'amala da su. Yana daga cikin ibtila'i da zaka iya gamuwa da shi a rayuwarka, Allah ya jarrabe ka ya zama baka samu mutanen kirki da kake mu'amala da su kana tare da su ba, to zaka wahala. Ana iya samun mutum a karan kansa shi mutumin kirki ne, amma Allah ya jarrabe shi da waɗanda yake tare da su kuma mutanen banza ne. To wannan tawfiq ne min Allah, Allah ya mai da kai kai ɗin ka zama na ƙwarai, sannan kuma wuzara ɗinka, waziranka na kusa da kai su zamanto mutanen kirki waɗanda suke ta ya'murunaka bil khair, suna umartanka da alkhairi kuma suna hana ka akan mummuna. Ba wanda ya kamata ya fahimci wannan bayanin irin shugabanni da jagorori. Duk mutumin da ya zama shugaban al'umma, to ya kamata ya zama ya ninka tunaninsa, memory ɗinsa ya rinka ninka tunanin, ya gane waye nasa waye ba nasa ba, waye tun da kana tare da shi da babu da ba daɗi ya sani yana tare da kai. Kar ka yadda ka bari na kusa da kai su mamaye ka, su ne kaɗai tunaninka. No, ba daidai ba ne. Ya kamata ka zama kana da wani wakilci na waje a cikin wannan al'ummar da kake jagoranta. Idan mutum ya zama yana mulki, kullum na gindinsa da suke raka shi su ne za su ce mar ayi kar ayi, su za su ce masa me ake a gari ko ba a yi, ya karɓi wannan ya yadda. To ina tabbatar maka ba zai succeeding a cikin mulkinsa ba. Amma mai mulki da yake succeeding shine wanda yake da idanu, yana da ido a can, yana da ido a can. Sai ku yi tsammanin kun gama shirya masa, kun bashi labari, kun bashi rahoto, kun yi kaza, ashe shi kuma ya samo nasa rahoton daban ba irin naku ba. Dan akwai bitana na kusa da mutum, allati ta'muruhu bisharri, na kusa da kai ne amma wallahi za su rinka umartanka da sharri ne. Kar ka taba tsammanin duk na kusa da kai na kirki ne. Duk wanda yake tsammanin, duk wanda yake jikinsa, Duk na kusa da kai gaba ɗaya 100% duk na kirki ne. Kai a naka lissafin to ka yaudari kanka. Ka ɗauka zai iya yiwa akwai wanda yake wakili ne, turo shi aka yi ɗauki wani saƙo a gunka. Akwai wanda shi kuma ya za a yi in kai nufin kirki ya lalata kirkin. A nan zai nuna yana tare da kai, amma in an koma wallahi shi zai je ya la'ance ka, ya zage ka, ya ɓata ka. To kaga a matsayinka na shugaba jagora, ya kamata ka sani kana da wasu kunnuwa da za ka rinka jin kukan talakawanka. Mutum ya zauna jarida ma sai wacce aka bugo aka kawo masa. Jaridar da ake sayarwa a kasuwa ba ita za a bugo a kawo maka bayan labai, saboda ai an san kai ba za ka je danja ka saya ba. An iya samun kuɗi a jikinka, a tsotsi kuɗi a jikinka, a sa a buga maka wata jarida daban in sa alkhabar, in ya inganta wannan magana da ake faɗa. Kaga ai daƙilewar ta isa. Ko a zauna baka san me ke faruwa ba, kawai ka ce wane wane shi zai gaya ma, na kusa da kai ɗin nan da yake tsotson ka shine zai gaya maka. Su talakawa suna kukansu daban, kai kuma kana wani bayanin naka daban. In ka zo kana bayanin ma sai a nuna ma ashe kai baka ma san me ke faruwa ba ma. Wannan ya nuna kana da rauni a cikin tsarin shugabancinka. Wannan ya kamata mu gane wallahi tun daga headmaster makaranta da principal ɗin makaranta da shugaban jami'a da kansila da chairman na local government da gwamna da sanata da minista da duk wani shugaba da ka sani, wallahi yana buƙatar na kusa da shi ya san suwaye na kusa da shi, kuma ya musu karatun ta nutsu. Kuma wani lokacin za ka yi wato you can even crack the protocols ɗin, protocol ɗin kai cracking ɗinsa, ka tsallaka ka je ka shiga wani abu don ka gane me ake yi. Haka ake yi. Kada a ce a kaza kaza ake. No, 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 ai kai shugaba ne, ai kana da damammaki da yawa. Sai ka tsallaka, sai a ji tsundum ka ji ka shiga wani guri kana neman bayani. Nan ne zaka gane hakikanin me yake faruwa. Amma ana kuka, ana cikin wahala, ana cikin yunwa, ana cikin matsi, kai kuma ana ce maka ai abu yayi kyau, mutane suna ta maka addu'a, ana jin daɗi, ana abin nan, ko a sa wani ya je ma wani abu a zo a tura maka, baka san hakikanin abin da ke faruwa ba. An je wani ya je, wani shugaban wata jiha ya je yana wucewa a wani guri, ana zagi, ana ba ma yi. Sai wani ya ce wa ranka dai kaji suna cewa muna yi, muna yi suke yi. An sa shi a cikin mota mai bakin gilas. Ya waɗannan ce ai masoya ne ai, alhali ihu suke daga can suna Allah ya isa. Shi kuma na kusa da shi yana ce ai masoya ne ai. Allah ganar da mu. Ai gaskiya mutumin da yake sallah bai kamata kwakwalwarsa ta zama a kifa ba ai. Kar ka yadda ko principal ɗin makaranta ne, kar ka yadda sai abin da HODs ɗinka na makaranta suka yi ma, ya zama kana da wakilci a cikin prefect na makaranta. Wata ran kurin a ganka kana hira da mai gadin makaranta, za ka samu sirri a wajen mai gadi, abinda na barna da ake maka a makaranta za ka samu labari cikin sauƙi. Haka ake yi. Shi yasa duk shugaban da ya san me yake yi, wallahi yakan ɓadda kama ka ganshi yana zagaya ko aiki da ya bayar na kwangila, baya yadda ya karɓi saƙon cewa ai aiki yayi a ɗauko hoto a bashi, baya yadda. Ko a buga mai a jarida a bashi, ko a ɗai picturing kawai a kawo masa, baya yadda. Zuwa yake kwaɓe rigar sai canja kayan sai canja mota, ya canja direba, kurin sai ya shiga gari yadda kowa yake shiga gari da kansa. Ƙarfe 12, ƙarfe 11 na dare, ƙarfe kaza zai tafi ya zazzagaya. Ko wata ran bayan asubahi kowa bai tashi ba, ya zazzagaya ya je ga gadan nan da ya biya an yi ta, hanyar nan an yi ko ba a yi ba. Ba wai kawai a zo a bashi a takarda ya sa hannu su je su ja biliyoyin kuɗin su ba. No, da kansa yake zuwa yana dubawa. Da haka zai zo kwamitin ya ce wannan aikin da aka yi ban yarda da shi ba, ko da ku an kawo mai a takarda an ce an yi an gama. Nawa ne ake zuwa a ce muku an gama kaza, ku biya kuɗi ku sa hannu, kuma wallahi tallahi ko tifa ɗaya ba a kai ba. Ba a yi? Ana yi. Abin da ya kashe mu a ƙasar mu kenan yi. Yana zaune ina lila kujera ta AC yana buga ni kaza kaza sauransu. Na saki kuɗin al'umma, hakki na mutane, an saki biliyoyi kaza na aiki kaza da sauransu. An ce maka an yi, an je an ɗauko maka hoton wani guri an abin nan sauransu, an ɗauko hoton wata ma'aikata an goge rubutun an saka wannan abin da ke so. Shikenan ka ɗauki kuɗi ka bayar. Sai wata rana ka je zagaye sai ka je ka ga filin gurin a banza, gashi nan ba abin da aka yi. Ba abin da ba a yi a ƙasar nan. Sun ƙware matsiyata malam marasa kishi, waɗanda suke maƙiya al'umma, na'am, wanda kawai kishin aljihunsu ne a gabansu, sun ƙware da irin waɗannan abubuwa. Kuma ko ɗan ƙaramin abu ne ana iya yi maka shi wallahi ba daidai ba, ko da kwalbati ne kuwa. Sau nawa ake zuwa a je a ɗauko hoton wani tsohon kwalbati da Ya fi shi kansa ɗan kwangilar, ya fi shi a shekare. A ɗauko shi a masa fenti, sai a je a ce yalla baya gashi nan an yi aiki mai inganci. Ai sau nawa ake zuwa a samu makaranta ginanniya da wani ya gina ta, wataƙila ta wani attajiri ne ya gina, kawai a ɗauko hoton aje a sa mata suna, a sa Federal Government of Nigeria, jihar kaza, kawai sai aje a baka, a maka bidiyo kana yabawa kana rattaba hannu, alhali ta wani ne aka ɗauko hoto aka kama. Saboda mai baka bibiya, ka ce aiki ya maka yawa, kuma wannan ɗin shine aikin ka ai. Duk wani mitin mitin ɗin nan da mitin da waye mitin waye, ka dakatar da shi. Wata rana ka fita towa kana ɗan zagayawa, kuma kar ka yadda ka zagaya an san kana zagayawa, kawai a ɓoye. Ya yi kyau. Muna addu'a, ba za mu gushe ba, ba za mu daina, don so muke a samar da gyara a ƙasa. Gwamnan Maiduguri, Professor Zulum, muna masa addu'a, yana irin waɗannan abubuwan. Da asuba za ka ga ya fita ya tafi primary school ko ya abu nan sauransu. Ma'aikatu da haka sun gyara zaman sosai. Yana yi wanda kowa ya sani wannan a fili. Me yasa sauran ba za su yi ba? Bibiyar ma'aikata, bibiyar aiki. Mun sha gani ana nuna mana, ya ɗauki ƙusa ya buga a kan titi kwalta, ya gani kuɗin da ya bayar, biliyon kuɗin da ya bayar na jiharsa, ya gani aikin ya yi ko bai yi ba, ya sa a ɗauki hoto, ya koma ya samu ɗan kwangilar ya buɗe mai wuta, ya ce bai yi ba, ba zan karɓi wannan aikin ba. Dole sai an yi mai aiki mai inganci. Yanzu me ya ragu da shi in banda matsayi da addu'a da muke masa? Kai ma an kana so mai maka addu'a, ka rinka yi mu gani a ƙasa, sai ka ga mun samu jin daɗi, mun samu sauƙi, sai ga ana son ka. Soyayyar da za a maka wallahi tafi kuɗin da za ka raba mutane. Na yi wannan bayani wata rana, wani ya bugo mun waya, wannan ai akwai wasu, me yasa su ba za a faɗe su? Mun ce to wanda muka gani muka faɗa, ko ba haka ba ne ba? Wanda muka gani muka faɗa, wanda muka gani muka faɗa. Ko kai baka yi abin kirki ba kuma kana bakin ciki dan an yabo wanda yayi. Kai baka yi ba kuma kana bakin ciki dan an yabo wani wanda yayi. Ai kai ma sai kai, ai sai a yabe ka, sai a addu'a. Allah ya taimake su. Duk mutanen kirki muna musu addu'a, Allah ya tsaya musu, Allah ya taimaka musu, Allah ya raba su sharri masu sharri, Allah ya raba su da makirci masu makirci. Ya Allah, ya Allah, wannan ƙasa ta mu ka sama mana shugabanni masu kishin al'ummarsu, masu kishin ƙasarsu, masu tausayi, masu jin ƙai, masu sanin ya kamata. Amma wallahi malam, Allah ya mana ni'imomi da yawa a Najeriya da wallahi al'azimu inda mun samu tsari mai kyau da sai mun fi ƙasashe da yawa jin daɗi, dan muna da abubuwan da da yawa ƙasashe ba su da shi da yawa. Ina gaya muku, arziki ne da mu na fitar hankali, amma muna buƙatar maintenance. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So idan kun fahimce ni a wannan saƙon gaba ɗaya da Ibn al-Qayyim ya kawo mana, ya nuna mana sinfin irin jihadin da manzon Allah yake yi, bayani da sharhi na shari'a shi ma jihadi ne. Mu je gaba ko? Walamma kana min afdalil jihadi qawlul haqqi, ka gani, ma'a shiddatil mu'arid, mislu an yatakallama bihi inda man yakhafu satwatuhu, kana lirrusuli salawatullahi wa salamuhu alaihim min dhalika alhazzu al-awfar, wa kana lahu sallallahu alaihi wasallam min dhalika akmaluhu wa atammuhu. ولما كان جهاد أعداء الله في الخارج فرعا على جهاد النفس، كما قال المجاهد من جاهد نفسه في ذات الله، كان جهاد النفس على جهاد العدو في الخارج وأصله مقدما. ما لن yake cewa yayin da yin jihadi, walamma kana min afdalil jihadi, mafi falalar jihadi a cikin matakai matakai na jihadi ko nau'i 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 na jihadi, afdalul jihadi shine qaulul haqqi. Da Allah ka ji wannan zancen. Mafi falalar jihadi shine faɗar gaskiya, musamman tare da tsananin 'yan adawa, shine ma'a shiddatil mu'aridi, tsananin mai musanta ka, tsananin wanda yake jayayya da kai, ka rufe ido ka faɗi gaskiya. Musamman mutum ya yi magana akan wanda yake jin tsoron zai iya amfani da ƙarfin mulkinsa ko sarautarsa ya tirsasa shi ko ya hukunta shi, amma mutum ya shahada ya faɗi gaskiya, ya ce wannan shine afdalul jihad. A'a, ashe karantarwa da daurewa a isar da saƙon gaskiya, a yi wa mutane sharhi na gaskiya ba san zuciya, wannan shine afdalul jihad, shine mafi falala a cikin jihadi. Su al'umman nan malam, kai baka karantar da su ba, baka musu bayanin yadda addini yake, yadda shari'a take ba, to ya za ka ɗauki makami a kansu?
Ya kamata sai ka karantar da shi, ka masa bayani ya gane. Shi sa Ibn al-Qayyim ya kawo anan ya ce Allah ya turo da manzon Allah da bayani. Wala tuti'il fala tuti'il kafirina wajahidhum bihi jihadan kabira. Ibn al-Qayyim ya fassara ya ce sharhi da bayani na shari'a wannan shine jihadin. To kuma shine afdalul jihad, musamman akwai mu'arada, wani yana ƙinka ko wani baya son ka ko wani ba sa son musulunci, amma musulmi su fito su yi bayanin gaskiya na shari'ar su dan wanda zai fahimta ya fahimta. Shi yasa ya ce, shi yasa manzannin Allah da Allah ya aiko su dan dun su yi bayani ne Allah ya turo su. Yanzu irin manzan Allah cewa ya Allah ya litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, kai wa mutane bayanin abin da aka saukar a kansu. To sai zamanto manzannin Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi salatu wasalam su suka fi kowa samun babban rabo a wannan jihadi na sharhin shari'a da bayani. Shi manzan Allah kuma shi ya fi samun cikakken ladan jihadin, dan ba wanda ya kai shi yawan sharhi da bayani na shari'a. Jihadu ada'ullah, yaƙar abokanan gaba na Allah, maƙiya Allah, kafirai a waje, wannan far'an ne ala jihadin nafsi, reshe ne ba shine asali ba ya akhi. Jihadin abokanan gaba a waje, in ji Ibn al-Qayyim ba ne ba, yace walamma kana jihadu a ada'illahi fil khariji far'an ala jihadin nafsi, yaƙar abokanan gaba a waje ba a cikin musulunci ba, wanda suke wajen musulunci, ai wannan reshe ne akan jihadun nafs. Kamar yadda manzon Allah ya faɗa a cikin hadisin Imam Ahmad da Ibn Hibban da Imam Al-Hakim, riwayar Fadala ibn Ubaid radiyallahu anhu, Albani yace hadisi ne sahih. Manzon Allah yana cewa al-mujahidu man jahada nafsahu fi dhati Allah. Kaga mujahidi na ƙwarai, kaga dan jihadi na ƙwarai, kaga mafificin jihadi na ƙwarai shine wanda ya jihadanci ransa, ya yaƙi kansa, ya yi ƙoƙari ya kori son zuciya a karan kansa. Shi me jihadun nafs? Kame da kanka ma ka zama musulmin ƙwarai tukuna, wanda in an zo awo za ka shiga, ka yi ilimi, ka san Allah, ka san hukuk na shari'a, ka samu istiqama akan sallah, azumi, zakka, ibada, arkanin islam ɗin da sauransu. Ka tabbatar ka gina ranka akan abin da shari'a ta ce, to ka yi jihadun nafsi. Wannan in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine mujahidi na ƙwarai. To shi yasa Ibn Qayyim yace jihadun nafsi ɗin nan shi ake gabatar da shi akan jihadul kufari. Ka yaƙi kanka, kai ka ƙoƙarin gyara kanka, ka zama salihi na ƙwarai, ka san Allah, ka san addinin Allah ɗin, ka samu istiqama. To sannan kuma sai ka ce za ka tunkari wani. Yaya za a yi mutumin da yake da kashi a gindinsa ya je yana dukan wani wai ƙazami ne? Ya za a yi mutumin da wani sallah ma fa baya yi, amma sai ganshi Allahu akbar shi jihadi za shi, baya sallah, bai san sallar ba ma, bai ma san ya ake rukunan sallah, abubuwan sallah ba, bai sani ba. Abubuwa asasiyat na shari'a, abubuwa na dolin dole na shari'a bai san su ba, amma kuma yana kishin yaushe za a je a yi jihadi. Shi abin da ya fahimta, wataƙila yaren da aka masa bayani akan jihadi, shi abin da ya ɗauka a ɗau makami a kashe wani, ba haka ba ne. Akwai wannan ɗin, amma akwai wanda sai an yi shi kafin wancan. Kuma asali ma me, ai abin da ake so ka yi wa mutane bayani su fahimta su gane, in sun gamsu sun gane shikenan, ba sai ka wahala ba, ka je ka jefa kanka cikin mukhatara ba. Shi yasa ai annabi ba daga sai ko shi ya fara jihadi ba, ko daga aiko shi ya fara, sai dai ta wa'azi ta karantarwa. Sannan Allah ya umarce shi, an yi masa, kafirai sun ta masa rashin kirki, sun ta masa kaza, sahabbai suna cewa kaza, suna cewa kaza, ya ce har yanzu ba umarce ni ba tukunna. Yana jiran umarnin Allah. Kaga wannan collectively yana nuna mana akwai buƙatar mu gane shari'a din, mu fahimci musuluncin. In muka gane musulunci ya fi komai sauƙi wallahi. Ibn Qayyim yake cewa to wannan Kana jihadun nafsi ala jihadul adu fil kharij wa asluhu muqaddaman. Yace fa hadani aduwani qad imtuhina al abdu bi jihadihima. Ga maƙiya guda biyu malam, an jarrabi bawa yayi jihadi a kansu. Maƙiyin farko shine ranka, zuciyarka. Maƙiyi na biyu abokin gabanka. Ibn Qayyim ya ce waɗannan aduwani abokanan gaba ne guda biyu, an jarrabe mu da mu yaƙe su. Wa bainahuma aduwwun thalith, a tsakaninsu akwai maƙiyi na uku, la yumkinuhu jihaduhuma illa bi jihadi, ba isa a yaƙi guda biyun nan ba sai an yaƙi wannan na ukun na tsakiya. Wa huwa waqifun bainahuma, yana nan a tsakaninsu, yusabbitu al-abda an jihadihima, yana nan yana dankarar da bawa, shine yusabbitu, yana dankarar da bawa, yana danne bawa, ya hana shi yayi jihadin nan guda biyu, ya hana shi yayi jihadun nafsi, ya hana shi yayi jihadul aduwi, wa huwa shaytanu, shine shaytan. Qala Allah ta'ala inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa. Ya salam, lallai shaytan maki ne a gare ku, to ku riƙe shi a matsayin maki. Idan kun gane karatun a dunkule a nan paragraph din, abin da Ibn Qayyim yake so ya ce mana, akwai abokanan gaba guda biyu da aka ce ai jihadi a kansu. Kowane bawa an jarrabe shi da ya yaƙi waɗannan abokanan gaban guda biyu, ko abin da zai yaƙa guda biyu. Abokin gaba na farko, zuciyarka. Yanzu dan Allah kowane musulmi ne ya yaƙi zuciyarsa? Yanzu akwai abin da ya halakar da mu yake cutar da mu irin son zuciya, hawan nafs. To an ɗora maka nauyin ka fara yaƙar zuciyarka, ka hana ta son zuciya. A cikinmu akwai maƙaryata, akwai matsafa, akwai masu bid'a, akwai masu shirka, akwai maciya amana, akwai mayaudara, akwai maha'inta, akwai 'yan zamba cikin aminci. Kuma duk mukan zo mu haɗu a masallaci mai sallah. Kai da karan kanka idan aka barka da zuciyarka, kai wa kanka hisabi, ka san tukunnan ta maka nisa, baka iya fin ƙarfinta ba. Yanzu dan Allah malam, a cikin mu kowanne ne mu ne ya fi ƙarfin zuciyarsa? Sau nawa malam zaka zo ka ga wani abun sha'awa, gashi kana son Allah, wani abu ya ɗauki hankalinka, gashi na sabon Allah ne, sai ka ga wuf kafin ka farga ka faɗa ka yi wannan abun. Ko sha'awar duniya, ko sha'awar ɗan adam, ko neman mulki, ko neman matsayi, ko neman shuhura, ko neman kaza. Son zuciya ya sa ka faɗa ka yi kaza, ka yi kaza. Ba gashi muna gani ba a fili. Yanzu mu ya mu a kanmu mu musulmi, idan aka bar mu mu kaɗai a ƙyale mu, a ce gashi nan ku je ku yi, ku je ku ƙarata, ku je ku yi addinin naku ku ya ku, ya ka gani? Akwai damuwa. In fa kai wasa wani lokacin a gidanka fa da kake da mulki, kake da iko, da kai da matanka da iyalinka fa, in kai wasa wallahi ba lalle kanku ya haɗu ba. Wallahi ana iya juya maka, ka je ai ta kulle kulle ana maka yajin aiki a gidanka baka sani ba wallahi. Yana faruwa. Wata rana wani ya ga a gidansa abubuwan ba su yi saiti ba haka, can ya taba ya ga bai gane ba, can ya ga yara duk sun cancanja har da ƙanana, sai ce a ba za mu wannan rashin hankalin ba yanzu. Sai ya dawo ya ce kai, ya kira wani ce wai me yake faruwa ne a gidan nan tukunna? Wannan fa mai gidan ne fa da kansa. Me yake faruwa, me yake faruwa, a gaya mun kawai me yake faruwa. Sai yaro ya fara cewa ai baba kai ma kai ka san abun nan, ai baba kai ma yanzu abun nan an yi kaza fi sabilillah kaza kaza. Ce to ai sai ku yi mun bayani, abu ne mai sauƙi wannan. Sai yayi siyasa, ya sauko ƙasa, ya nuna ya bi. Daga baya kuma da ya san yayi ƙarfi sai ya makure su. Wannan malam a gidanka da kai ne mai ciyarwa, kai ne mai ba da ruwan sha, kai ne mai ba da wuta, kai ne mai ba da kaza, kai ne mai biyan kuɗin makaranta, kuɗin kitso kai ne mai bayarwa, na lalle kai ne mai bayarwa, kuɗin wuta kai ne mai biya, wane ne mai biya? Wallahi tallahi malam zaka iya wayan gari ba a iya daidaitawa a tsakaninku ba. Wato ba so nake na ce mana 100% gaba ɗayan mu sai mun gyara zukatanmu Shine za a je a yi jihadul aduwi. Ba haka nake nufi ba. Ina so in nuna mana muna da raunin da muna buƙatar mu fara gyaran zukatanmu a matakin farko, imanin ma ya samu gindin zama kafin mu tunkari aduwi za mu yaƙe shi. To da yawa daga cikin mutane wasu masu kishi, wato sai su manta da jihadun nafsi, zuciyarsu tana tsallakawa akan me? Jihadul aduwi. Ibn Qayyim ya ce fa hadani aduwani, waɗannan abokanan gaba ne guda biyu, da zuciyarka da abokin gaba. Lalle lalle an jarrabe ka sai ka yaƙe su gabaki ɗaya, dole sai ka yaƙi ɗaya ka yaƙi ɗaya. Yace to akwai na uku ma da duk an manta da shi, yana nan shi ma na ukun shi ma dole sai an yaƙe shi kafin a samu nasara. Yace yana nan kuma shi kuma sharrinsa ya ma hana ma a yaƙi ɗayan a yaƙi ɗayan, shi kuma shi ma kansa so ake a yaƙe shi, to kuma ya hana ma a yaƙi waɗancan, ballantana ka dawo kansa ka yaƙe shi. Yace wa huwa shaytanu, shine shaytani. Allah ya ce inna shaytana lakum aduwwan fattakhiduhu aduwwa, shaytan abokin gaba ne akan ku riƙe shi a matsayin mai abokin gaba. To kaga wannan bayanin musulmi suna da buƙatar su fahimce shi. Shine dai kullum abin da ake faɗa, mu san Allah, mu san shari'a, mu karantar da mutanenmu addini. Babban jihadi, babban da'awa a matakin farko, ku fara ba wa mutanen ku ilimi su san Allah tukunna. Idan sahabbai da kuka sun je sun yi wannan jihadin, sun tafi sun je sun tinkari abokanan gaba, an kashe su, an kashe iyayensu, an kashe kaza, sai da suka samu kyakkyawan foundation, sun samu babbar makaranta. Annabi ya karantar da su aqida, ya karantar da su tauhidi, ya karantar da su Allah. Ba su ganin komai a rayuwarsu in ba Allah ba. Amma ni da kaifa yanzu a cikin mutum nawa ne yake iya jera sati guda yana iya yin sallar jam'in khamsu salawat? Dan Allah kowane ɗaya mu yi wa kansa hisabi. Sati ɗaya cif, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i, rana ɗaya. Asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i, rana biyu. Ka jera sati biyu cif, ka cika ta da juma'a, ba kai fashin kamsu salawat guda ɗaya ba, baka makara ba. Yanzu in na ga dama kuma sai in irga ma cikin salafu salih, cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'ina, akwai mutumin da ya ce shekararsa 40 ba a taɓa ta da iƙama a masallacinsu baya nan ba. Waɗannan su ne kaga in suka je filin jihadin za su yi nasara. Shekara 40. Akwai wani ma da yake kwa jiya nan nake karantawa, wani cikin salaf shi kan cewa shi tun da ya tashi a rayuwarsa, cikin taimakon da Allah ya masa, tun da ya tashi a rayuwarsa bai taɓa rasa iƙama a masallaci ba a duk inda yake. Ni da kai yaya? Miyar ya kuwa kawai zaka ci da daddare ka kwanta, billahi azim sai kai kwana uku kana kwance a gida baka abin nan, kana gudawa. Ya aka yi Alaji? Wallahi gudawa nake yi. Da bambanci. Saƙo ya yi yawa, saƙon Allah, saƙo. Yanzu waye a cikinmu zai ce zai fita garin nan ya zagaya, ya tafi neman abinci ko ya tafi aiki ko ya tafi ofis ko ya tafi kaza, ya je inda zai je ya dawo bai ga saɓon Allah idansa ba? Ba fa a Enugu kake ba, ba a wani kake ba, ba a Kure kake ba, ba a kaza kake ba, a cikin Kano kake, garin musulunci. Yau a cikinmu idan muna yin biki a gidajenmu, waye zai ce an yi biki a gidajensu ko a unguwarsu har a yi bikin nan a gama bai ga tsiraicin wata mata ba, ko matar aure ko yarinya budurwa? Haba malam, muna fa da sauran gyara da yawa. Ban maka magana wato na mutuwar zuciya da lalacewar zuciya da rashin tsoron Allah da rashin ibada ba. Rashin ibada, rashin ibada. Wani yana gaya wa dan uwansa ya ce tun da yake bai taɓa azumin nafila ba. Wannan abokinsa yake faɗa yake cewa ni dai wallahi kaga shi a duniya bai taɓa azumin nafila ba tun da yake, kuma shi ma fa ɗan uwa ne, ana tare. Allah ya gyara halin mu. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.